Saduwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka na Itaciyar Faida TV. Channel ne wanda ta saba kawo muku shirye-shirye wanda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, majalisan sha'irai daban-daban a faɗin ƙasa ta Najeriya da ma nan jiha ta Gombe. Alhamdulillahi, wannan satin ma mun ƙara yin babban kamu inda muka ƙara zuwa muku da jigo daga gidan Alhaji Barhama Adamu da Manda, wanda shine Galadiman Barhama Adamu da Manda. Ba tare da na cika ku da surutu ba, zan sada mu da Saidi domin ya gabatar mana da kansa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. To da farko dai ina farin ciki da shigowa na wannan tasha mai albarka wadda take yaɗa shirye-shiryenta na manufofinta akan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai sunana Abdulwahab Abubakar, ana ce min na Barhama. Sannan kuma da sarauta ta a fadar shine a Galadiman Magajin Sharif Rabiu Usman Baba.
Radiyallahu ta'ala anhu. Galadiman Magajin Sharifi, ko za ka iya ba mu taƙaitaccen tarihinka domin masu sauraro su tabbatar da cewa da Galadiman muke tare?
To, alhamdulillah, taƙaitaccen tarihi na dai an haife ni a shekara ta 1997. Sannan na yi karatuna na boko daga firamare zuwa sakandare har senior. Sannan na yi karatun Alƙur'ani a makarantu da yawa. Farko dai na yi karatu a makarantar Sheikh Modibo Tijjani Damsa. Sannan na je ni makarantar Sheikh Alhafiz Malam Umar Na'ibi. So taƙaitaccen tarihi na dai kenan.
Na'am. Malam Abdulwahabu Galadima na Magajin Sharifi, shin menene abin da ya baka sha'awa wanda har ka fara wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To gaskiya wato abin da ya fara bani sha'awa na fara shiga harkan yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ina ɗan ƙarami ina yawan jin waƙoƙi na fina-finai wadda suke yi. So sai nake jin a raina, a'a, to ya za a yi ana yi wa wasu ma waƙoƙin soyayya, wasu waye waye, ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi wa. So wannan abun shi ya fara wato sosa min zuciya har ta kai ga na fara rubutawa.
To Galadiman Magajin Sharifi, lokacin da ka yi niyyan fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ka iya rubuta waƙa ne ko kuma akwai wani wanda ka yi kamun ƙafa da shi wanda ya nuna ma yadda abun yake?
Eh to gaskiya kamar yadda ka tambaya, gaskiya na taso ne da abun ina koya tun a Islamiyya kamar yadda ake karantar mana, har ya kai ga muna ƙoƙari in an je maulidi muna ɗan gwadawa muna yin diwani. Abubuwan ma ba sa yiwuwa don lokacin ba mu san ma me ƙafiya ba ko me, amma dai muna dai kwatantawa iya daidai gwargwado har ya zama alhamdulillah an kai matakin da ake kai yanzu.
Malam Abdulwahabu Galadima Magajin Sharifi, shin za ka iya gaya wa masu kallon mu da sauraron mu ta yadda aka yi kuka haɗu da shi Magajin Sharifi?
Eh lallai ina sane da yadda muka haɗu da shi Magajin Sharif Alhaji Barhama Adamu da Manda. Wata rana mun zauna a cikin sha'iranmu na unguwa wadda muke ɗan kwaikwayon abubuwan da ake yi, sai muka yi zama muka ce to ya kamata wato mu tsara ƙungiya wacce za mu yi mata shugabanci, ya zama muna tafiyar da al'amuranmu kai tsaye da shugaba, ba wai muna yin abu ne haka kawai kara zube ba. Sai 'yan uwa daga ciki aka ba da shawarwari aka ce to ya kamata a samu Alhaji Barhama Adamu da Manda don ya fitar mana da sunan ƙungiya wacce za mu sa, sa'annan ya naɗa mana shugaba wadda zai ke jagorantar mu. So haka aka yi, muka je muka same shi lokacin ya ƙauro nan kusa da mu, muka zo muka same shi, muka yi magana da shi, muka yi zama, ya yi mana addu'a, ya ce gaskiya ya ji daɗi sosai. Dama akwai ƙungiyarsa da ya buɗe ta Itaciyar Faida. To alhamdulillahi sai aka yi magana aka fitar da jagora da shugabanni dai aka fara al'amura. To wannan shine dai farkon haɗuwa na da shi.
Na'am, alhamdulillah. Za ka iya tuna waƙar ka wanda ka fara rubutawa?
Eh zan iya tunawa.
Za ka iya ba mu?
Zan iya karanto ta.
Na.
Da na fara a farko wadda na fara rubuta a duniya ita ce wata waƙa da na juya na waƙar Hausa ake cewa: na yi marmari marmarin begen ka manzo na ɗaha, na yi.
Yi marmari marmarin begen ka manzo Almustapha. To bismillah Allah rabba manzo na ɗaha ban basira na yau begen manzo manzo Almustapha. Ka ji ta da ke yanayin lokacin babu kafiya, kawai dai ana rubutawa ne.
Na'am. To da ita ka fara shiga studio ko kuma lokacin da ka zo studio shiga studio ka yi wata waƙa daban ka shiga da ita?
Eh, gaskiya lokacin kan ma an yi waƙoƙi da yawa kafin aka zo lokacin shiga studio. Eh, waƙar da na yi ta wannan na sake rubuta wata ita ma still na ƙara rubuta, na ɗan rubuta su da yawa, ba ita ce farko a shiga studio ba.
Na'am. Wace waƙa ce farko a shiga studio?
So alhamdulillah, waƙar dai da na fara rerawa a studio ita ce wata waƙa da nake cewa sannu abin sona a ma'aiki baban Fadima shugabana. To bismillah rabbi Allah bani basira jallalla zan yi yabo gun ɗa manzo baban Fadima shugabana. To wannan waƙar ita na fara rerawa a studio.
Eh, daga wancan lokaci zuwa yanzu kana da waƙoƙi guda nawa?
To alhamdulillahi, aƙalla dai ba a ƙasar ba, da ke akwai wasu waƙoƙin da an yi su ma sun ɓata, wasu kuma sun abun nan, amma dai aƙalla za su kai irin 36 zuwa sama.
Na'am. Alhamdulillah. A cikin waƙoƙi 36 zuwa sama, wace waƙa ce wacce ta fi yawo a duniya wanda ta zama kamar silar samuwarka a matakin da ake a yanzu?
To alhamdulillah, waƙar dai da ta fi ɗan yawo kuma sannan jama'a suka ɗan fi sauraron ta, ita ce wata waƙa da na yi 2020, ya wato waƙar Sayyida Fatima Ummul Hassani.
Na'am. Za ka ɗan iya rera mana kaɗan daga cikin Masha Allah.
Ita ce. Eh, alhamdulillah. Sayyida Fatima Ummul Hassani, na riƙe ki batula, ki mun alfarma. Ya mafarin farko wanda ya yi farkon ni da kai nake farawa. Eh, kai ka ƙagi macewa. Eh, ƙara bani iyawa. Alfarma zan yabo ne yau ma gun a'alahum ɗiyar Khadijatu Kubra da ɗan Ilhama. To wannan ita ce waƙar a taƙaice.
Na'am, alhamdulillah. Galadiman Magajin Sharifi, waƙoƙi sun yi kyau. Sai dai a yanayi na harkar shi'iri daga farawanka zuwa yanzu, wane irin ƙalubale ka samu?
To alhamdulillah, gaskiya an haɗu da ƙalubale iri-iri. Na farko ƙalubalen da aka fara fuskanta tun daga gida.
Na'am.
Saboda sau tari in mun tashi za mu tafi majalisi, za mu je ƙauye ko kuma mu fita daga wajen gari, mahaifiyarmu za ta samu babanmu ta ce, yanzu haka za ka bar shi ya shiga ƙauyen can, ya fita ƙauyen can, ya fita, shi kawai bayi da aiki sai haka? Abin da yake ce mata kawai, to ya zan yi da shi? Hana shi kike so in yi? Hidimar addini yake.
Na'am.
So tun daga wannan lokacin an sha fama da hakan, an sha zan yi tafiya ma ko za a yi tafiya da ni a ce ba zan je ni ba. Kuma haka zan haƙura. Ina ta haƙuri har ya zama yanzu wani sa'in ma zan tafi ba su sani ba, sai in na tafi in kira su in gaya musu. To ka ga wannan ƙalubalen an fuskance shi amma kuma an wuce shi.
Na'am. So duk inda aka samu ƙalubale akan samu nasara. To wace irin nasarori ka samu daga fara yabonka zuwa yanzu?
Eh, alhamdulillah, gaskiya an samu nasarori da dama.
Na'am.
Nasara ta farko, lalle a duk inda muka wuce mafi yawanci jama'a suna girmama mu, kuma ba don komai ba ne sai don wannan yabon da muke na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai don mu malamai ba ne ko mu masu girma ba ne ko wani a'a, kawai abin da ake kallo a tattare da mu wannan soyayya ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan hidimar da muke yi shi yasa ake girmama mu. Especially mafi yawanci wasu abokanan mahaifanmu ne, wasu kuma wato ƙawayen mahaifiyarmu ce, amma duk in muka haɗu da su kawai girmamawa ce tsakaninmu, a gaisa a girmama juna. To wannan ma nasara ce a cikin nasarori da muka samu.
Na'am. Alhamdulillah. Sayyidi Abubakar, Abdulwahab Abubakar Galadiman Magajin Sharifi. Shin wane irin shawari za ka ba wa 'yan uwa matasa sha'irai wanda suke tasowa, musamman ma a zamanin da muke ciki yanzu wanda sha'iri daga ya ga ya fara tasowa sai fara rena manya?
babu ladabi tsakani. Wani irin shawari za ka ba wa 'yan uwa sha'irai a kan wannan?
In dai kai musulmi ne, to wajibi ne a gare ka ka girmama iyayenka, malamanka da duk wani wanda ka san ya girme ka. To saboda haka a ɓangaren mu na shi'iri, wannan wajibi ne mutum ya samu malami ko shehinsa wadda zai ke zuwa yana karanta masa ƙasida, ya gyara masa, sa'annan kuma ya zama shine jagorarsa wanda zai ke ƙara masa wato ƙaimi da kuma shawarwari a cikin harkokin da yake. Saboda idan ka zama baka da malami ko kuma baka da wanda zai ke gyara ma ƙasidu, za ka iya ka faɗi wata magana baka san ma ma'anarta ba. Sannan an zo an tambaye ka me za ka ce, sai dai ka yi shiru. To me kai kenan? Ka kunyatar da kanka. Amma idan har kana da malami ko jagora wanda yake duba ma al'amura, in ka zo karanta masa zai tambaye ka ya ce, to me kake nufi a guri kaza? Sai ka ce masa eh kaza, ina ga dai kaman kaza ne. Sai ya ce ma a'a, to ai ba haka ake. Yanzu in aka tambaye ka haka za ka ce eh kaza da kaza ɗin nan da nake nufi kaza ne. Shi zai maka ainihin bayani yadda za ka gamsar da wanda ya kira ka yake tambayan ka. Saboda haka wannan ni ina ba da shawarwari 'yan uwanmu sha'irai sai a riƙe karatu da sana'a, sannan kuma a ƙoƙarta a samu jagorori wanda za a ke kai musu suna duba al'amuran da ake yau da kullum saboda gudun samun matsala.
Alhamdulillah. Tambaya kusa da ta ƙarshe, shin Sayyidi yana da aure ne ko kuma dai yana shiri?
To alhamdulillah dai ana ta ƙoƙari insha Allah ana shiri.
Na'am, kamar nan da yaushe?
To ai shi wato aure nufi ne na Allah. Duk yadda ka sa za ka iya sakawa misali nan da wata 4 ko wata 5, in kuma Allah ya tsara ba lokacin ba ne sai ga an kai shekara 2 ma ko 3. To muna dai da kyakkyawan niyya insha Allahu nan da lokacin da Allah ya yi za mu yi in Allah ya yarda.
To masha Allah. Allah ya. Daga ƙarshe wane fata za ka yi wa wannan channel namu mai albarka na Itaciyar Faida TV?
To alhamdulillah, wannan channel mai albarka ina fata wato ya girmama ya kai matsayin da duk wani channel yake kaiwa a girma. Saboda channel ne wanda ake yaɗa wato manufofin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake yin hira da sha'irai kuma ake yaɗa wato ambaton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wato ba ma a cikin nahiya ba, a duniya gaba ɗaya. Saboda wannan hirar da ake yi jama'a ne suke kallo duniya gaba ɗaya. So wani mai yiwuwa hirar da zai ji shi zai ƙara wato shauƙantar da shi ya fahimci cewa yabon Manzon Allah nan fa yana da kyau. Sannan su masu yabon Manzon Allah nan su ma mutane ne masu girma. To wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah, duka duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan wannan shirin zai zo ƙarshe inda muka tattauna da Sayyidi Abdulwahab Abubakar wadda aka fi sani da Abdulwahab na Barhama Galadiman Magajin Sharifi, wanda ni Mahmud Hashim Hasken Rayuwa wanda aka fi sani da Sarkin Yaƙin Barhama Alhaji Adamu Damanda nake gabatar da wannan shiri. Da fatan yan uwa za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel ɗin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.